6 miladiya 2024. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana lafiya. Muke ci gaba da rasul littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi a darasi na 248 a shafi na 112, faƙara ta ƙarshe. Kuma insha Allah shine karatun ƙarshe a babin alwashi ko bakance. Yanzu al'imamu Khalil, Allah ya ji kansa, zai ambata mana abubuwan da ba su lizumci mai alwashi ba. Idan mutum ya alwashi da su, to bai lizumce shi ba, bai zama wajibi a kansa ba ya cika. Sai ce wala yalzamu fi mali fil ka'aba aw babiha. Haka mutumin da ya ce dukiya na ga baki ɗaya ne alwashi ne ma Allah alƙawari din na sanya ta a Ka'aba ko babiha, gina ta, ma'ana ƙofar Ka'aba gina ta idan ta rushe ko an samu matsala, to wani alwashi bai lizumce shi ba. Ka'aba ba ta da buƙatar dukiyarsa, kamar yadda Sayyidina Umar ke faɗi. Aw kullu ma aktasibu, ko kuma ya ce yayi alwashi ko rantsuwa cewa duk abin da ya tsurwura ya samu to na ɗakin Allah ne Ka'aba, to wannan bai lizumce shi ba. Aw hadiyun li ghairi Makka, ko ya alwashin hadaya, zai aika da hadaya a inda ba Makka ba. Makka ne kadai ake aikawa da hadaya ta dabba, shine raƙumi ko shanu ko abin da ko dangin awaki. To Makka kawai ake aika ma hadaya. Da haka mutum ba zai yi hadaya na dabba ba ya ce ya aika ko Madina ko kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ƙasar wani malaminsa ko shehinsa. Ba a yin wannan hadayan. Idan ya wannan alwashin, to ba zai cika wannan hadayar ba, domin shari'a ba ta yadda ba. Amma idan abin da ba hadaya ba ne, kamar tufafi ko kuɗi, to idan yana nufin waɗanda suke zaune gurin suke ibada ne suke zaune za a ba su, to shi kenan. Amma idan yana nufin lada ne ga wanda ke wancan gurin, to sai ba fakiran garin su yayi. Misali mutum ya ce ga hadayan kuɗi a ba a kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ladan gare shi, ko wani mamacinsa da ke wani ƙasa ko wani guri, ya ce ga hadaya na kuɗi a kai gare shi ga kabarinsa, kana nufin ladan Allah ya kai masa, to sai ka raba fakiran anguwanku, shikenan yayi ladan nan. Ko kuma idan ka ce ga wata dabba nan hadaya a aika da ita zuwa ƙasar wa'ansu ko garin waɗansu da sunan hadaya ga fakiran can, to sai a yanka wa fakiran nan yayi, in dai lada kake nufi da mai wancan gurin. Da haka bai lizumci mutum sai ya cika ba. Au malu gairi, ko kuma mutum ya alwashin kyauta da dukiyar wani, ya ce ya yi alwashi filin wane na ba da shi ga masallaci a faɗaɗa, ko kuma ne alwashi gidan wane ne sadaka da shi ne kyauta, to wani alwashin ba zai cika ba. In lam yurid in malakahu, in ba niyyarsa cewa in ya mallake shi ba. Ma'ana ya ce duk da na mallaki wannan filin da ke kusa da masallaci to na ba masallaci, to wannan sai ya cika. Aw alayya naru fulanin walau qariban, ko mutum ya alwashi ya ce ya sha alwashin sai ya yanka wane, ko da makusanci ne ya ce sai ya yanka ɗansa, to yanka mutum haramun ne, ba zai cika wannan alwashin masaɓan Allah ne. In lam yalfiz bil hadi, in ba ya yi lafazi ba ne da hadaya, ya ce ya yi alwashin zai yanka wani hadaya ga ɗakin Allah maɗaukin sarki. Aw yanwi, ko kuma niyyarsa da ce zai yanka wani hadaya zai yi. Aw yadhkur maqama Ibrahim, ko kuma ya ambaci maqama Ibrahim, ba wannan ginin na Ka'aba ba, ma'ana shi ma zai yanka ɗansa kamar yadda Annabi Ibrahim ya nufi, to ya zama to haka yake nufi, to a nan ba zai yanka ɗansa ba, sai ya ba da hadaya, sai ya tura hadaya zuwa ɗakin Allah.
Ba zai cika wancan alwashin ba. Wal ahabbu hina idin ka nazar al hadi badanatun thumma baqara. Yake cewa abin da yafi soyuwa idan mutum a wannan yanayi, idan mutum ya ce ya yi lafazin hadaya, ya ce sai ya yanka ɗansa hadaya ga ɗakin Allah, to abin da ya fi soyuwa a wannan lokacin kamar alwashin hadayan ne. Ka mutum ya alwashin zai yi hadaya, to abin da zai bayar, abin da ya fi soyuwa shine raƙuma, sai ya tura raƙuma. Summa bakara, sannan in bai samu raƙuma ba saniya, sannan bai da kuɗin saniya rago. Ka nazarin hafa'i, kawo mutum ya alwashin tafiya ba takalmi, shi ma wannan ba zai cika ba. Zai dai cika tafiyar, amma ba zai cika alwashin cewa ba takalmin ba. Ce ya yi alwashin zai tafi Makka a ƙafa, ko takalmi ba zai sa ba. To wannan rashin sa takalmin ba azabtar da kai ne, ba ce mutum ya cika shi ba, sai ya sa takalmin shi. Aw hamla fulani inna wata'ab, haka ko kuma ya ce alƙawarin zai ɗauki ne ya tafi da shi Maka ko ya ta aikin hajji da shi a kafaɗarsa, inda yana nufin ya wahal da kansa ne, to wannan alwashin bai ba a cika shi. Wa illa an ba ka barki ba, ya abin hawansa, wa hajja bihi, ya hajji da shi, bila hadin, ko hadaya ma ba zai bayar ba. Wala ga yayi lagau, ma'ana ɓataccen alwashi wanda ba a cika shi, ya ce alayyal masiru wa zahabu wa rukubu li Makka, ya ce alwashin tafiya, amma ya amfani da kalmar almasir ko az-zahab ko ar-rukubi, ce alwashin hawa abin hawa za shi Makka. To wannan ba alwashi ba ne. Abin da ya tabbata a sunna ake amfani da shi shine kalmar mashi. To nan da Larabci ya haɗe Hausa, da mashiyu da masiru da zahabu duk ba shi ce masu tafiya ne, amma mashi tafiyar kafa ita ake ce mata. So anan za a yi bambanta. To mashi tafiyar kafa, to shine ake magana alwashi. Amma idan mutum ya ce almasir ko azhab, baya nufin tafiya da kafa. To duk mutum ya wani alwashin baya cika. Wa mutlaqul mashi, haka nan ma mutum ya alwashin mutlaqin tafiya, kawai ce yayi alwashi zai tafi a kafa, bai ce ga inda za shi ba, to wani alwashin ba a cika shi. Dawa inda mutum zai yi alwashin ya tafi a kafa kuma ya cika shi ne Makka. To kawai ya ce zai yi tafiya da kafa, to zuwa ina bai faɗi ba, to wani alwashin ba a cika shi. Wa mashin masjidin, ko kuma mutum ya alwashin zai tafi wani masallaci wanda ba na Makka ba, ce na yi alwashin zan tafi wani masallaci, sai a mace ko masallacin, ya ce na yi alwashin zan tafi masallacin Central Mosque da ke Abuja. To me za ka yi? Sallah? To ka yi a na Bayero University, duk ɗaya ne, ba a cika wannan alwashin. Wa illi itikafin, ko da ko itikafi ne, mutum ya alwashi ce na alwashin itikafi na a masallacin sarki zan yi, to in yayi a na Bayero ma yayi. Illal qariba jiddan, sai in wanda yake kusa sosai, wanda bai fi mil 3 ba tsakaninsa da shi, to sai ya je. Fa qaulani, shi ma akwai zantuka guda biyu ta hatamiluhuma, wanda Mudawwana duk ta ɗauki fassarar su. Wani suna ganin ko shi ma ne ba a lizumta mutum sai ya cika ba. Wa mashirin lil Madinati aw Iliya, haka na mutum ya alwashin sai ya tafi da ƙafa zuwa Madina ko sai ya tafi Iliya, Baitul Maqdis, da ƙafa, to wannan shi ma bai lizumce shi ba. In lam yanwi salatan bi masjidayhima aw yusammihima fayarkabu, sai in yayi niyyar cewa sallah yake nufin, amma kawai shi Madina da kafa, to wannan ba ibada bane, ya azabtar da kansa. Da haka cika wannan alwashin bai lizumce shi ba. Amma idan yana niyyar a nufin su sallah za shi yayi a Madina ko masallacin Baitul Maqdis, ya ce ya yi alwashin zai sallar Juma'a ta jibi a masallacin Madina ko masallacin Ilyas, to nan fayar kam sai hawa abin hawa, sai tiket, ba sai ya je a kafa ba. Wal in kana bi ba'dha Aw illa li kauni bi afdal. To yanzu nan akwai saɓani tsakanin malamai. Idan mutum yana ɗaya daga cikin wannan masallatan guda uku, yana masallacin Makka na Arabi, sai ya ce ya yi alwashin zai tafi masallacin Madina ya sallah, ko na Ilyas, ko kuma yana a na Iliya ɗin shine masallacin Baitul Maqdis, ya alwashin zai je Madina, zai zo masallacin Madina ya sallah. Saboda waɗannan masallatan su ne mafifitan masallatai na Makka, na Madina, na wannan su ake ɗaure, ake da ɗan gari don zuwan su da sunan ibada. To idan yana a sashin su ne zai iya bari ya tafi, ko sai idan yana a wanda yake afdal? In yana afdal ba zai bari ba, sai in yana wanda yake mafdul. Ma'ana masallacin Makka da na Madina suna da gaba da masallacin Baitul Maqdis, na Makka na gaba da na Madina a kaulin wasu daga cikin malamai. To idan yana a na Iliya na Baitul Maqdis ya ce ya yi alwashin zai sallah a masallacin Madina, to wannan ba matsala, zai iya zuwa. To amma idan yana a Madina, masallacin Madina, gashi a cikin masallacin Madina, sai ce za shi masallacin Baitul Maqdis ya sallah, to wasu suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani mutumi yi sallaka anan, alwashi ya ce zai sallah masallacin Baitul Maqdis, manzo Allah ya ce sallaka anan. To suka ce anan zai yi sallah saboda masallacin da yake cikin sa ya fi na wancan, da haka ba zai bar shi ba ya je can. An fahimta? To shine maganar Khalil ke cewa shin in kana bi ba'dha aw illa li kauni afdal, shin da aka hana shi ba sai ya je ma masallacin Madinan ya yi sallah ba, ko kuma aka ce ya je ya yi din idan yana a sashin su, ko sai idan yana a masallacin da ke shine afdal ba zai bar shi ya je wanda yake ba afdal ba. To khilafun, akwai sabanin magana take mashahuriya a wajen malaman Malikiya. Wal madinatu afdalu summa Makka, garin Madina ta fi Makka falala a wajen Imamuna Malik, shi na fifita garin Madina akan garin Makka. Sabanin al-Imamu Abu Hanifa da al-Imamu Shafi da al-Imamu Ahmad da wasu daga cikin malaman Malikiya ka Ibn Wahab da Ibn Habib, su suna ganin Makka ta fi a Madina. To kowane daga cikinsu yana da hujjojinsa masu ƙarfi. Kaɗan daga cikin hujjojin Imamu na Malik ce gurin da Allah ya zaɓan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rufe shi, ai Allah ba zai zaɓan masa inda ba afdal ba. Da haka Madina ta fi Makka, hujjojinsu kafin suna da ƙarfi. Allah maɗauki sarki ya sa mu dace. Wannan falala Allah ne, in ya so sai ya fifita wani abu akan wani abu, ko mutum ko guri ko gida ko lokaci ko yanayi, sai ya fifita, sai ya zama falala ga wannan abu. Allah kai mana.
Amin.
Domin kawo ƙarshen babin alwashi, in Allah ya yarda kuma darasi na gaba za mu shiga, za mu tsallaka wani babin. Allah ka amfanar da mu.
Amin.
Idan akwai tambaya sai a ɗanyi. Amin.
Tambayoyi na farko, an kira Masjidul Baitul Maqdis da Masjid Iliya.
Eh.
Shin yana da wani connection ne da Annabi Ilyas?
Iliya ba Ilyas ba, Iliya, Iliya yana da sunaye da yawa. Iliya.
Iliya.
Eh.
Iliya.
Eh, duk kalmar tana da wa'annan lafazozin, amma nan ba Iliya ya sa ba, anan nan cewa Iliya, nan ya sa Iliya. Wani kuma suka ce Aila shine Baitul Maqdis. Can kuma wani guda ce Masjidil Aqsa, kamar yadda Qur'ani ya kira shi, masallaci mafi nisa. Suka ce to wani ayan ta faɗa haka ta ishara akwai masallaci mafi kusa na Madina kenan, da Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram, Makka kenan, ila al-masjidil aqsa, mafi nisa. To mafi yafi wanne nisa? Suka ce to ayatu na ishara na Madina kenan, tunda kan hanya ne, arewa ne. To da haka masallatai uku kenan su ne mafifitan masallaci, ko Iliya ko Aila ko makamantansu, duk sunansa ne.
Bayan haka kuma akwai kamar abin
Na? Eh. To.
Wannan bai gama.
Eh.
Suna tafiya ba takalmi sai
Eh.
ka ce da su dole ne ina su ce ina inda manzon Allah yake,
Ina inda?
inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwanciya za su suke taka.
Allah sarki.
Shi kuma ya wanda yake?
Ito ai me yake da suna, duk abin da a tarbiyyar mutum da al'adarsa kimanta ne da girmamawa, in dai ba nassi na shari'a ya hana ba, me yake da suna, babu laifi. Ban da nassi da zai ce mai ba daidai ba ne bai yi ba. Misali kaga a al'adar Bahaushe, ai ba za ka babanka na zaure ba ka zo ka wuce takalmi ba, sai ka cire ka riƙe shi, aka ka kimanta shi ka girmama. To babu nassin da ya haramta haka ya ce laifi ne, kaga ai abin da mutane suke ganin su kimantawa in sun ma mutum, kaga babu laifi. Ko kuma idan yana gaban na gaba da shi ba zai bar kwamemin gilas ɗinsa ba, sai ya cire saboda kimantawa. To ba zai ce gaskiya ya saba ma shari'a ba ne ko ba daidai ba, don ban da nassi akan haka. Na
Akwai ɗaya da ko kuma wani amma sai wani shi yake in ba zai ina kun da
to kaji ma kila ma yana da alaka da magabata can, yana da alaka da magabata can, wasu daga ciki suna yi.
Na biyu a kan kalla, akwai mutane da za su yi alƙawari
Na'am. Eh.
ko rasuwa ko kuma neman falala.
Eh.
Da sun je masallatai ko Madina ko Maka suka ƙunshi alƙur'ani.
Eh.
Kuma hukumomi suka hana wa ka sa a ɓoye ka je ka sa a cikin neman tabari.
Ka sa ma wato.
Ka sa a cikin masallaci ka karanta shi.
Ok, kai masallaci Qur'ani ka aje a masallacin Madina?
Yawa.
To ai ɗaya ne da nan ka kawo mana wunan.
Na ga suka yi haka saboda neman tabari.
Ya shi ne ce
Kuma wannan alƙawari wani da Allah
da alaƙa ce dai ta samun lada, sai ka dawo mu ka kawo wannan masallacin jami'ar Bayero.
can ba buƙatuwa.
Can ma kila ba buƙatuwa, su da suke da kamfaninsa can ma ka baka sadaka kila ma. Ba wani falala da na sani, ba wani falala da na sani na musamman da aka keɓe aka ce in ka sai Qur'ani ka kai masallaci, wannan masallacin ya fi na wannan masallacin. Illa kawai inda aka fi karantawa na ake ƙaunan ka kai, inda za a karanta ka samu lada.
Wannan malam wannan ana yi domin da shi da kujeru da abubuwa wanda suke taimakawa al'umma, shi kansa Alƙur'ani za a kai lokutan da da can ba, amma yanzu sun yawa, amma kuma karatun ilimi ta rubutu daban-daban ne, irin wanda Indiya suke karanta da mutane da sauransu. Saboda haka har yanzu ko
Ai dama ba an ce ba a yi ba ne, amma ban san wani dalili da ya ce ya fi in ka aje a nan ba.
yawwa. A ba ce ya ba.
Eh, ya shi ne nake ba shi amsa. Na'am.
Akwai mutumin da ya yi ba
Eh.
kamar
Malam Nura ya ce za ka biya.
Gaskiya.
Watan babi ne kyauta ta uku, amma ne maka alakori, ai sabon babi za a shiga, an fita wannan.
kamar bakancan yana da wadata, kamar ya yi alƙawarin yana da wadata, zai sayi glass ake sayarwa a Zamzam.
Eh. Eh. Eh.
Shekara a agreement ɗin ka saya shekara 25 ne, bayan ka an gama shekara 25 an biya ka, kuma zai zama kadara ce ta harami.
Eh.
Za a ci gaba da ɗawainiyar harami.
Eh.
Bayan ya karɓi fom ya yi nisa ne komai, sai haɗa alaƙa da 'yan Najeriya.
Eh.
Suka ɗan ci wasu miliyoyinsa kuma abin bai yiwu ba.
Eh.
Shi kuma ya yake ya yi alƙawarin wannan shi don neman ladan kansa.
Eh.
Daga ƙarshe ne abin bai yiwu ba bayan kuma ya zuba kuɗinsa.
Eh. To sai Eh,
Alwashi.
Shi
alwashi yayi zai sa kuɗin shi ga hidiman mene kace?
A harami ne, akwai kamar hotel su wasu da ake sayarwa.
Haramai.
Eh.
Kamar ɗan shekarun baya kamar Zamzam da aka dinga sayar da irin glass ne. Za ka saya, in ka saya kuma akwai agreement da duk lokacin da za ka je za su bar ma hotel ɗin naka ne. Room ɗin glass ɗin naka ne.
Dan ma ba za ka je ba, to amma za a dinga haya, za a dinga kamar haya. Kai kuma kana samun wani abu tsawon shekara 25.
Eh.
Bayan shekara 25 a agreement ɗin
Ya zama na Eh, don hidiman Eh.
dukiya. Jariya. Harami misali.
Eh, ya zama wakafi.
Yau wato ya zama waƙa. Sai ya zo zai ya samu dama zai saya.
Eh.
Kuma bai wuce shekara 20 zuwa 18 ba.
Sai aka cuce shi.
Sai ya haɗu da 'yan Najeriya suka ce za su karɓa masa kuɗi, ya karɓa ya ciki ya yi wa har ya taho.
Eh.
Ana
Shi da sunan an masa.
Eh, ana abubuwan zai saya.
Eh.
Zai saya. Daga baya abin sai ya ɗau lokaci ya ga bai yi ba, sai ya gane kamar an ɗan masa kowa na yi a ciki.
Eh.
Sai ya ji sai yake tambaya yaya matsayin alƙawarinsa da ya yi.
A zai cika mantun da ya janye, ya gano an kware shi, ya janye, ya anshi wakilcinsa, sai ya koma yi yadda abin zai tabbata tun da ya alwashi.
Wancan kuɗin ma ba ya fito ba har kafin ya
Eh, to shikenan, alwashinsa dai ya ƙoƙari ya cike. Wancan kuma suka cuce shi, shari'a ta ba shi daman ko ya Allah ya sai a haɗu gobe, ko ya yafe, ko kuma ya biya hanya ta shari'a ya anshi abin shi.
Amma ni wajen da nake so ya wajabta da
Eh, sai ya cika alwashinsa mana, ai aiki alheri ya ce zai yi.
bai ba zai yi kafara.
A ba ka fara wani ana bin shi ne, wajibi ne.
Sai yayi kawai.
To Allah ka zauna da Najeriya lafiya, ka inganta tsaro a yankunan mu, ka tausaya mana yanayi, ka rufa mana asiri fi duniya wal akhirah. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا. اللهم احفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بك أن نغتال من تحتنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.